Sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwana yan jarida, kuma kawai shi ne muku maraba da zuwa wannan taro da muke na jawabi idan wani majalisa mai albarka ta zartarwa ta jihar Kano aka zauna a kowane lokaci a ƙarƙashin shugabanta mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf. Kamar koyaushe, yau Talata 16 ga watan Yuli a shekara ta 2024, an zauna an kuma tattauna, sannan an da kudure, sannan kuma amince a kashe wadansu kuɗaɗe kamar haka. Na farko, gwamnati ta amince za a kashe kuɗi domin ƙarasa ayyukan tituna na kilomita 5-5 da wancan gwamnati lokacin aka fara ta lokacin mai girma gwamna Rabiu Kwankwaso, kuma gwamnatin baya ta basu ba ta ba. Yanzu mai girma gwamna ya yi cewa duk sai an gama su domin ya zama cewa wannan aiki da aka da ana ta janjanin sako ake ta ja ba a yi ba, a gama shi a shiga wannan abu. So haka yanzu a kudurin gama wannan aiki da ma'aikatar ayyuka da gidaje ta kawo, majalisa a zamanta na yau ta amince da a kashe kuɗi naira biliyan 7 da miliyan 761 da dubu ɗari shida da dubu ɗari shida tamanin da ɗaya da ɗari biyu da ishirin da uku da kobo 22. Na biyu, majalisa ta sake amincewa da buƙatar aka kawo za sayan motoci da bus, saboda manyan baƙi sukan shigo cikin gari, akwai manyan mota da ya kamata cewa na alfarma ne. An amince za a sai wayannan motoci domin kuma ci gaba da aika na gwamnati. An amince za a kashe kuɗi naira miliyan 819,500. Sannan akwai an amince da aika da ake na mazaɓu na 'yan majalisa, wanda shi ma ma'aikatar ayyuka da gidaje ta kawo wannan buƙata na wannan aika za a yi na mazaɓu da 'yan majalisa suka yawancin ƙuduro shi. Za a kashe, majalisa ta amince a kashe naira biliyan 600 da miliyan 400. Na huɗu, an amince da gina gyaran titi na hanyar kwanar Gamawa da ke cikin ƙaramar hukumar Gezawa. Na biyar, akwai amincewa da aka yi na gyara ofis na chairman da kuma ma'aikatar, wato na masu da gwamnati kafa na kwamitin hana kwace-kwacen wayoyi da kuma ƙananan laifuka, wanda an amince za a kashe naira miliyan 26,405,447 da kobo 92. Sannan majalisa ta amince da gyaran ɓangare da ke bagurewa na titi na wajen wannan husumiya ta Ƙofar Nasarawa, wanda amince za a gyara a kan naira miliyan ɗari, naira miliyan 29,619,918 da kobo 23. Sannan majalisa ta amince da gina waɗansu tituna, wasu tituna kamar da ma'aikatar karkara da cigaban wannan wurare ta kawo na gina wannan ƙananan tituna, wato Jayen Makera zuwa Salanta, Guduba, Unguwar Bai, Zangon Guliya da kuma Bagoje zuwa Kwanar Zuwo. Wayannan suna cikin ƙananan hukumomin Gwale da Ajingi da Kiru da kuma Madobi. An amince za a kashe naira miliyan 239,536,859 da kobo 21. Na takwas, majalisa ta duba kuma ta amince za a sai transformer guda 500 saboda tabbatar da an kai wuta a karkara. Ita ma wannan buƙata ta zo daga ma'aikatar karkara, kuma majalisa ta amince da kashe kuɗi na biliyan 7 da miliyan 123 da dubu ɗari bakwai da hamsin. Na tara, majalisa ta amince za ta biya kuɗi da aka yi na haɗaka tsakanin gwamnati da kuma bankin da kuma ƙananan hukumomi. Shi ma wannan buƙata ta zo ne daga ma'aikatar raya karkara.
Wanda an amince za a kashe naira miliyan 354,666,992 da kuma 59. Na 10, za ta amince za a gina tituna da kuma tituna da ƙananan hanyoyi na karkara, wanda shi kuma wannan haɗin gwiwa ne tsakanin gwamnatin jiha da kuma Bankin Duniya, wanda shi ma wani buƙata ta zo daga ma'aikatar Rural Development, ma'aikatar raya karkara. Shi ma amince za a kashe biliyan 5 da miliyan 400 da miliyan 345 da dubu 343 da 190 da kwabo 98. Na 11, majalisa ta amince za a faɗaɗa aiki na raba titi da kuma wanda ke fenti da ake yi na gyara titi da ma'aikatar ƙasa da tsare-tsare ta kawo, na da an amince ko an sahale a kashe naira miliyan 248 da dubu 786 da 369 da kwabo 72. Sannan kuma akwai saboda damuna da ake da shigowar damuna, wanda kuma duk shekara akan yi wajen yashe-yashen magudanar ruwa, ma'aikatar muhalli da canjin yanayi ta kawo buƙatar na yashe magudanar ruwa duk da suke cikin Kano. An sahale za a kashe naira miliyan 249 da dubu 968 da 173. Da 13, da za ta amince biyan kuɗi na ma'aikata na wucin gadi na ma'aikatar kwashe shara, wato REMASAB. Ita ma wani buƙata ce da ta zo da ta hannun kwamishinan ta muhalli da canjin muhalli, wanda amince da a kashi naira miliyan a ba da naira miliyan 130 da dubu 460. To baya kuma a cikin ƙudure-ƙudure da majalisa ta amince, akwai doka ta kafa wata hukuma wanda za a kai ta majalisa a wannan lokaci. Dama abu da ake jira kenan majalisa ta duba, kuma ta duba ta amince. Na biyu, akwai maganar fili ko filaye da aka rarraba ko aka yi ta takaddama a kansu, wanda yanzu ba gwamnati ta amince da buƙata da aka yi ta ga ma'aikatar filaye da tsare-tsare, an soke wannan filaye, kuma ga kwamishina na filaye da tsare-tsare zai ƙarin bayani a kai. Wannan ya shafi filaye da suke wajen makaranta can Polytechnic, wajen makaranta Aminu Kano ta Legal Studies. Sannan wannan fili ko an baiwa da wannan makaranta dama asali filin ta ne, amma dai kamar da fara zai yi cikakken bayani. Akwai bayan an wannan fili da wancan gwamnati ta yi ta ba da shi a yi gidaje, aka kwato shi yanzu aka mayar wannan makaranta. Ita wajen gwamnati da ta ƙwace filin sai ta mai da su can ƙauye can da nisa da wurin da suke can, ta kai su Badime inda ke ƙaramar hukumar Bichi. Yanzu wannan fili na Badime shi an soke mallakarsa, an dawo da gwamnati shi. Shi ma dai yana cikin abubuwan da shi mai girma kwamishinan muhalli da tsare-tsare Alhaji Abdul zai yi bayani yanzu. Sannan kuma akwai kwamiti da aka yi kamar na takwana domin tabbatar da bin doka na harkar tsare-tsaren gine-gine da ake yi barkatai. Kuma akwai kwamiti mai ƙarfi da aka kafa wani zai ma ya yi bibiya ya gani cewa wannan gine-gine hanya an bayar da ƙa'idon gina su a bisa ƙa'ida, ko kawai waɗansu ana yi ne kawai don son zuciya. Wannan kwamiti zai kawo rahoto kuma zai kawo majalisa. Amma dai kamar da bayani, tun daga muna tare da kwamishinan filaye da tsare-tsare, zai ƙara bayani akan wannan. Mai girma Abdul Jabbar, kwamishinan